Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan ranar ta yau Juma'a, kuma ranar Idi, 21 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, kuma barkanmu da sallah. Baba Yakubu Makeri ne tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shiri na musamman akan gaishe-gaishen barka da sallah. Amma yanzu ga Ibrahim Garba da halin da duniyar ta wayi gari.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan al'ummar musulmi kuma ana kan shirye-shiryen karamar sallah lafiya. Ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasih Garba. Akasarin musulmi a duniya sun kammala azumin watan Ramadan bayan shan ruwa jiya Alhamis, aka kuma ci gaba da shirye-shiryen sallar Idi. To amma fafatawar da ake yi a Sudan da kuma turmutsutsun da ya auku a Yemen na neman mamaye dukkan batutuwa a wasu sassan. A wasu sassan kuma na wannan yanki, an shiga wannan muhimmin lokaci ne yayin da wasu ƙasashe da suka daɗe suna gaba da juna ke ta sasantawa da yin sulhu da junansu. A kalandar Musulunci ana amfani ne da ganin wata tare da bayanai daga hukumomin addini. Akan kuma fara azumin watan Ramadan ne kulla yomin tun daga ketowar alfijir zuwa faduwar rana, sannan a kammala wannan muhimmin wata da shagulgulan karamar sallah. An kashe wani kusa a gwamnatin Mali da wasu mutane uku a wata kwantar bauna da aka yi a wani yanki na kudu maso yammacin ƙasar, a cewar gwamnati jiya Alhamis. Harin ya auku ne a wani wuri da masu tsatsauran ra'ayin addini ke da ƙarfi. An kashe shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Umar Tuware yayin da yake tafiya a wani wuri daura da Nara a yankin Kayes, a cewar shugaban sashen kuɗi na fadar shugaban ƙasar, Laftana Kanar Chek Mamadu Sharif Tunkara, a wani bayani. An kuma kashe dogaran tsaron Tuware da wani direba da kuma wani mai kamfanin haƙar ma'adinai, yayin da kuma har yanzu ba a san inda wani direba yake ba, a cewarsa. Da yammacin jiya Alhamis aka yi jana'izar mamatan. Gwamnati dai bata bayyana lokacin da aka kashe su ba, da adadin motocin da ke cikin tawagar da kuma waɗanda ake zargi da kai harin, wanda ya auku a wurin da masu ikirarin jihadi ke tasiri. Shugaban Uganda Yoweri Museveni ya ba hannu kan wani kudirin doka wanda a wasu yanayoyi ya tanaji kisa ga wanda ya aikata luwaɗi, sannan ya sake turawa ga majalisar dokokin ƙasar danta a ta bakinsa ƙarfafa ƙudurin dokar. An bayyana shawarar da Museveni ya yanke ne da yammacin jiya Alhamis bayan da ya gana da 'yan majalisar dokokin ƙasar da ke jama'iyya mai mulki ta NRM, waɗanda kusan dukkaninsu ke goyon bayan a maida ƙudurin doka. An kammala ganawar ce ta yanke shawarar maida ƙudurin ga majalisar tare da abin da aka kira wasu shawarwari na inganta shi, a cewar takardar bayanin, amma ba a fayyace shawarwarin da shugaban ƙasar ya bayar ba. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. An kashe wasu sojojin Indiya biyar jiya Alhamis bayan da 'yan tawaye masu gwagwarmayar kawar da mulkin Indiya suka yi kwantar ɓauna ma wata motar soji a Kashmir da ke yankin Himalaya da ake takaddama a kai, a cewar rundunar soji. 'Yan bindigar sun kai hari kan motar sojin ne ta wajen buɗe wuta a yankin Rajouri da ke kudancin ƙasar, daura da wuri mai cike da harkokin soji wanda aka shata don raba ɓangarorin biyu, a cewar takardar bayanin, wadda ta ce sojoji biyar sun halaka baya ga wani kuma da ya ji rauni. A cewar takardar, 'yan ta'addar waɗanda ba a san ko su waye ba sun fake da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da kuma duhun da ya biyo baya suka kai harin. A ƙarshe, sakataren NATO Jens Stoltenberg jiya Alhamis ya ce ƙasar Ukraine ta cancanci kasancewa mamban NATO da Amurka ke jagoranta, wadda ita ce babbar ƙungiyar haɗakar sojin ƙasashen yamma. To amma nan da nan wannan matsayi nasa ya janyo martani daga Rasha. A ziyararsa ta farko zuwa Ukraine tun bayan mamaye Ukraine da Rasha ta yi watanni 14 da suka gabata, Stoltenberg ya yi magana inda ya ce, "Bari in fito fili, inda ya fi dacewa Ukraine ta kasance shine cikin iyalin Turai da Atlantic. NATO ce muhallin da ya dace da Ukraine." Stoltenberg ya ce shi da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky Sun tattauna kan wata hanya da NATO za ta taimaki Ukraine ta canza kayan aikinta da ma aƙidojinta daga na tun zamanin Tarayyar Soviet zuwa na NATO don a samu cikakken dacewa tsakaninta da NATO.
'Yan sandan Faransa sun yi amfani da barkonan tsohuwa wajen watsa wani gungun mutane da ke zanga-zanga tare da yi wa shugaba Emmanuel Macron tofin alatsi ne a wani ƙauye da ke kudancin ƙasar, inda shugaban ya ziyarci wata makaranta. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan da Macron ɗin ya fuskanci irin wannan turjiya a gabashin yankin Alsace, inda aka yi masa ihu tare da furta masa kalamai marasa daɗi kan matakin da ya ɗauka na sauya dokar fanshin ƙasar da a ƙarƙashi ya ƙara shekarun yin ritaya daga 62 zuwa 64. Dakarun musamman na RSF da ke gwabza fada da sojin Sudan sun amince da tsagaita buɗe wuta tsawon sa'o'i 72 domin bayar da damar gudanar da ayyukan jinƙai, matakin da suka ce zai fara aiki da ƙarfe 6 na safe agogon ƙasar a yau Juma'a. To sai dai zuwa wannan lokaci babu wani ƙarin haske kan ko rundunar sojin gwamnati ta amince da yarjejeniyar tsagaita wutar, kasancewar shugaba Janar Abdel Fattah al-Burhan bai ambaci tsagaita buɗe wutar ba a wani jawabinsa da aka watsa ta shafin Facebook. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane tsakanin 10,000 zuwa 20,000 sun tsere daga Sudan zuwa ƙasar Chadi domin samun mafaka daga tashin hankalin da ake yi. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce adadin mutanen da suka tsere daga Sudan ɗin sun fito ne daga yankin Darfur, inda a yanzu ke samun mafaka daga Chadi. Ana sauraron waɗannan labarun duniyar daga sashen Hausa na RFI. Hedkwatar tsaron Najeriya ta ce dakarun ƙasar sun kuɓutar da mutane 468 da aka yi garkuwa da su tare da kashe 'yan ta'adda 54 cikin makonni 2 yayin har-haren da suka kai a yankunan arewa maso gabas da arewa ta tsakiya da kuma arewa maso yammacin Najeriya. Daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar tsaron, Musa Dan Madami, ne ya bayyana haka ga wani taron manema labarai a jiya Alhamis a Abuja. Manjo Janar Dan Madami ya ce sojin Najeriya sun kuma cafke 'yan ta'adda tare da wasu masu taimaka musu akalla 122 cikin makonni 2n da suka gabata. To a labarin kuma, rundunar sojin Najeriya ta kammala atisayen tura dakaranta 172 domin aikin wanzar da zaman lafiya a ƙasar Gini Bisau. Sojin sun fara atisayen ne tun a ranar 21 ga watan Maris a babban sansanin rundunar sojin Najeriya da ke Jaji a Kaduna. An saurari waɗannan labaran duniyar daga sashen Hausa na RFI. To kamar yadda aka saba a ranakun Juma'a, yau ma muna ɗauke da tsokaci kan wasu daga cikin muhimman labarun da jaridar Aminiya da ake wallafa ta a Najeriya ta kunsa, kamar yadda za a ji a tattaunawar Rukayya Abba Kabara da editan jaridar Alhaji Salihu Makera.
To Alhaji Salihu Makera, waɗanne ne manyan labaran jaridar Aminiya na wannan mako?
To babban labarinmu na wannan mako, mun duba yadda sallar bana ne ta zo wa mutane da muka tattauna da su. Wasu 'yan kasuwa suna cewa ba su samu ciniki ba, sannan kuma talaka da sauran jama'a suna cewa a daddafa ma suka yi hidimar azumi da sallah din. Sannan akwai rahoton musamman game da rasuwar Malam Aminu Kano shekara 40, inda muka sa masa Malam Aminu Kano dan siyasar da mukami bai hana shi adawa ba. Sai kuma muka yi tuna baya tare da Malam Ali Ciro, matsayin shugaban ƙungiyar NLC na ƙasa, inda faɗi gwagwarmayar da ya sha da kuma gwagwarmayar da aka yi da shi a NLC din. Akwai labarin wani mai POS da ya yi dabdala da naira miliyan 280 da aka tura masa bisa kuskure. Sai kuma tsintar wani ɗan gawan ɗan Najeriya a jikin tayar jirgin sama a ƙasar Netherlands. Adama kuma yadda Fintiri ya daƙile a burin Binani na kafa tarihi. Akwai kuma tarihin Yakubu ga wanda gwagwarmayar da ya sha a matsayinsa na shugaban Najeriya na uku. Akwai mace da ta sayar da yarta naira 600,000 don biyan bashi. Sannan a filin mun nishaɗi kuma mun duba gwagwarmaya da kuma rawar da Altine Jibo ta taka, wato mawaƙiyar mai cewa "Wayyo Allah mamana ina take" da sauransu. Sai kuma 'yan kani wadda za su rakashe a birnin London a ranar agoba Asabar don bikin sallar bana, da kuma shari'ar taurin bashin Rarara da aka fara a birnin Kano. Waɗannan suna cikin labaran mu nan cikin Najeriya.
To waɗanne ne labarin ƙasashen ƙetare da jaridar Aminiya ta kalla a wannan mako?
To a ƙasashen waje mun duba wasu muhimman abubuwa ne guda biyu, wato Iran da Saudiya, tushen gabar su da shirin sulhun su da suke kai a yanzu, wanda hatta kai ga sanadin sulhun an sako fursunonin yaƙi na Yemen, kuma an gayyaci shugaban Iran ya je Saudiya, na Iran ɗin masu gayyaci King Salman ya je Iran, sannan Syria ma sun gana da wasu mukarraban gwamnatocin ƙasashen Saudiya da duniyar maslaha. Sannan kuma mun duba abin da ya haddasa rikicin neman iko a tsakanin shugabannin Sudan guda biyu, wanda shine ya jawo rikicin na baya bayan nan da ake ciki a ƙasar. Wayannan su ne muka duba, muka yi nazari a kansu.
To ina labarin wasanni kuma?
To a labarin wasanni kuma mun bi diddigin gaskiyar lamarin da ke tsakanin Achraf Hakimi da matarsa Hibba, wato dan wasan nan na PSG wanda ake cewa matarsa ta kai karansa tana neman raba dukiyarsa. Shin da gaske gaskiya ne ta kai karar tana neman raba dukiyar, ko dai kawai shi an kirkiro labarin ne don wasu manufofi? Shine muka yi nazarin auren su da halin da ake ciki a yanzu.
Kai tsaye mu je ga ɓangaren labaran ababen al'ajabi.
To a cikin labaran al'ajabi kuma an yanke wani ɗan fashi ne hukuncin zama da matarsa na wata 6 maimakon zama a kurkuku. Wato ya yi laifi, an kama shi ya yi fashi a banki, amma kuma maimakon a kai shi kurkuku ya ce to ya zauna da matarsa na wata 6. Sannan mun duba wata karyar da ake ce ta fi kowace karya kankanta a duniya, wanda ko abin nan kofin shayi ma ya fi ta nauyi. Sannan akwai matar da ta ke ƙoƙarin a bi mata hakkinta bayan da likitoci suka mance almakashi a cikinta lokacin da suka mata tiyata tsawon shekara 5 da suka gabata. Waɗannan suna daga cikin labaranmu na wannan mako.
To yaya ake ciki da sauran shafukan jaridar Aminiya?
To sauran shafukanmu da suka hada da filin kimiyya da kere-kere, kiwon lafiya, dodorido, waɗari, tumbin giwa, duniyar ma'aurata duk sun fito a wannan mako.
Kwarai da gaske.